A ƙarshe, ɗan ƙalaƙato ɗan tatsine Masussuka ya kare kansa daga tuhumar da ake masa cewa yana sukar maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana musanta su, amma baya suka, baya musanta Bible, littafin addinin Kiristoci. To fa ƙarshe ɗan Masussuka ɗin ya bayyana a cikin studio ɗinsa kamar da yake ikirari. A ga ya ɗaga Bible yana cewa wannan shine karo na farko da ya zo da Bible domin gamsar da mutane dalilin da yasa baya sukar Bible. Ya haɗa da Ruwan Bagaja, a cewarsa duka a cikin su bai ci karo da abin da ya ci karo da Qur'ani ko yake koyar da ta'addanci ko yake sukar manzon Allah ba, shi yasa bai taɓa magana a kansa ba. A taƙaice dai yana so ya ce Bible ya fi hadisan manzon Allah tsarki. Ruwan Bagaja ya fi hadisan manzon Allah tsarki. Sai dai malam ya lazumta ɗan Masussuka hujjar da mafi jahilcin mutane a cikin musulmai ba zai jahilce ta ba, shine cewa Bible cike yake da aƙidar cewa Isa ɗan Allah ne. Shin wannan bai ci karo da Alƙur'ani mai girma ba? Da sauran misalai guda biyu daga cikin uku waɗanda malam ɗin ya kawo, waɗanda suke tabbatar da jahilcin Masussuka, suke tona asirin mummunar manufarsa game da addinin Musulunci.
Yau tun da muke zuwa tafsirin Qur'ani bil Qur'ani, ba ku taba gani na da Bible ba. Ɗauko man Bible. Ɗauko Bible. Ba ni Ruwan Bagaja shi ma. Ɗauko Ruwan Bagaja, duk masu karatun Hausa. Kai, ku saurara. Nan Ruwan Bagaja ne. Nan Bible ne. Nan kuma Sahihul Bukhari ne. Akwai abin da duniya nake so ta gane, ni Yahaya Masussuka, ba wai cikin hadisi ba, ko cikin Bible ko Ruwan Bagaja na ga magana, in dai magana ba ta ƙaryata ayar Ƙur'ani ba, sannan kuma ba ta ci mutuncin manzon Allah ba, sannan ba ta kawo ta'addanci ba, ita wannan magana ba ni mangarinta.
Gaskiya ne.
Alhamdulillahi rabbil alamin. ‘Yan uwa, kun ji da kunnen kuma Sussuka ya ce ba ma a hadisi ba, ko a Bible ne, matuƙar magana bai ƙaryata Alkur'ani ba, bai ci mutuncin manzon Allah ba, bai koyar da ta'addanci ba, to ba zai mangari wannan maganar ba. To ya kamata duk wani mai hankali ya tambayi kansa, me yasa Masussuka bai taɓa mangaran Bible ba? Kun ji da kunnen kuma ya ce bai taɓa zuwa da Bible wajen tafsirinsa ba sai yau. To me yasa bai taɓa mangaran Bible ba? Shin Bible ya wato cika waɗannan ƙa'idodi nasa guda uku ne? To bari mu duba tare da ku mu gani. Na farko ya ce duk maganar da bai ƙaryata Alkur'ani ba, zai mangari wannan maganar ba. To a cikin Bible akwai maganganu da yawa waɗanda suka ƙaryata Alkur'ani, amma bari han buga muku misalai guda uku kacal, saboda duk wani mai hankali ya ishe sa ishara. A na farko, a cikin Bible an ce Allah mai girma da ɗaukaka yana da ɗa. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wannan maganar ƙarya ne. Allah ta'ala ce lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ce bai haifu ba, sannan ba haifi sa ba, bai da ɗa, sannan bai da uba. A Bible kuma aka ce Allah ta'ala yana da ɗa. Kaga Bible ya ƙaryata Alkur'ani mai girma, amma Masussuka bai taɓa mangaran Bible ba, kai bai taɓa ma kawo Bible inda yake tafsiri ba sai yau, kamar da kuka ji da kunnen ku. Sannan a cikin Bible an ce Annabi Isa an kashe sa ne. Allah a cikin Alkur'ani ce wannan maganan ƙarya ne. Allah ta'ala ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Allah ce ba kashe Annabi Isa ba, sannan ba giciye sa ba, bar rafa'ahu Allahu ilai, Allah ya ɗaukaka sa ne zuwa gare sa. Kaga a Bible an ce an kashe Annabi Isa. Kaga wannan ya ƙaryata Alkur'ani, domin Alkur'ani Allah ta'ala ce ba kashe Annabi Isa ba, sannan kuma ba giciye sa ba. Amma Masussuka bai taɓa mangaren Bible ba, kai bai taɓa kawo Bible inda yake ma tafsiri ba sai yau. A sannan a cikin Bible aka ce alloli guda uku ne. Allah mai girma da ɗaukaka a cikin Alkur'ani ce wannan magana ƙarya ne. Kai, Allah ce duk wanda ya faɗi wannan maganar ma kafiri ne. Allah ta'ala ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Allah ce dukkan wanda suka ce alloli guda uku ne, to waɗannan kafurai ne. Wannan magana Allah ta'ala ce ƙarya ne. Kaga wannan magana cewa alloli guda uku ne ya ƙaryata Alkur'ani. To misalan fa suna da yawa, wannan guda ukun kaɗai ya ishi duk wani mai hankali a ishara. Amma Masussuka bai taɓa mangaran Bible ba. A sannan ka'idarsa na biyu, a ya ce duk wani maganar bai ci mutuncin manzon Allah ba, zai mangari wannan maganar ba. To akwai cin mutuncin manzon Allah sama da abin da Kiristoci suka yi wa manzon Allah? A suka ce fa manzon Allah ba annabin Allah ba ne.
Sun ƙaryata manzancinsa. Manzon Allah ce ni annabin Allah ne zuwa ga al'ummar duniya gabaki ɗaya, amma suka ƙaryata manzon Allah, ba su yarda manzon Allah ba ne, manzancinsa sun rushe. Domin da sun yarda shi manzon Allah ne, da sun imani da shi, amma ba su yarda da manzon Allah cewa shi fa aikakke ne daga Allah ba, sun rushe manzancinsa. Dan Allah, akwai cin mutuncin manzon Allah sama da wannan? Sannan mu a wajen mu musulmai, wato cin mutuncin annabi guda ɗaya to kamar cin mutuncin annabawa ne baki ɗaya. To a cikin Bible ne fa aka ce Annabi Yaqub ya yi faɗa da Allah tun dare har da gari ya waye. Sannan a cikin Bible ne aka wato danganawa wani annabi cikin annabawan Allah zina. A cikin Bible ne aka dangana wasu annabawan Allah ƙarya. Kaga cin mutuncin annabawan Allah ne ma gabaki ɗaya a cikin Bible. Amma Masussuka bai taɓa mangaran Bible ba, kai bai taɓa kawo ma Bible inda yake tafsiri ba sai yau. Sannan ka'idarsa na uku ya ce duk wani magana da bai koyar da ta'addanci ba, ba zai mangari wannan maganar ba. To kar ku manta, kwanaki can Masussuka ɗauko hadisin manzon Allah da ke bayanin hukuncin wanda ya ridda. Wanda ya ridda ya bar addini sa, hukuncinsa kisa. Sai Masussuka ce to wannan hadisin na koyar da ta'addanci, ya zazzagi waɗanda suka ruwaito wannan hadisin, alhali a cikin Bible akwai maganar da yafi wannan tsauri. Gashi zan wato sa muku hoton maganar kamar da yake a cikin Bible. Ga nassin maganar da Turanci, duk wanda iya karatun Turanci ya karanta, ni zan faɗi ma'anar ne da wasu saboda kada bidiyo ya yi tsawo. Kaga a cikin Bible aka ce idan ɗan uwanka ko ɗanka ko ƴarka ko matarka ko abokinka ya so ya ɓatar da kai, ya zo ya ce maka ka je ka bauta wani Allah daban, Allahn da ba shi iyayenka da kakanninka suke bautawa ba, cikin allolin da mutanen da ke kusa da ku, daura da ku suke bautawa, ya ce ka zo ka bautawa waɗannan allolin, to fa kada ka yarda da shi, kada ka ji maganarsa, kada ka rufa masa asiri, kar ka ji tausayinsa, ka kashe sa da hannunka. Gashi kuna gani, ka kashe sa da hannunka tukunna, sannan da hannun sauran al'umma. Gashi kuna gani, ka kashe sa da hannunka. Kaga wannan in dai na hadisi ta'addanci ne, to wannan ya fi tsananin ta'addanci, domin na cikin hadisi mun sani cewa za a ɗaga wa mutum kafa, ka'ida ne za a ɗaga wa mutum kafa wasu kwanaki ko zai tuba. Sannan kuma za a duba kwakwalwarsa, shin kuma yana da hauka ne? Sannan za a masa tambayoyi ma a ji ko ƙarya aka yi masa. Sannan kuma limam shi zai wato tsayar masa da hukunci, ba gama garin mutane ba. To amma a nan aka ce kai da hannunka za ka yi kisa a cikin Bible. Kaga idan na hadisi ta'addanci ne, to wannan ya fi tsanani a ta'addanci. To waɗannan misalan fa suna da yawa ƙwarai da gaske a cikin Bible, amma Masussuka bai taɓa mangaran Bible ba, kai bai taɓa kawo Bible ma inda yake tafsiri ba sai yau. Ina fata kun gane. Don Allah, wannan bai ishi mai hankali ishara ba gane cewa fa Masussuka masu Bible ɗin ya zo yi wa aiki? Shi Bible ɗan gata ne, ya ajiye Bible a gida, baya mangaran Bible, alhali duk abubuwan da yake wa hadisan manzon Allah ƙarerayi babu a cikin hadisan, ya kirkiro ya sanya, to akwai su fa a cikin Bible. Amma a cikin hadisai babu, zai kirkiro ya sanya, amma a Bible kuma akwai su. To amma na Bible ba zai mangare su ba, ya ajiye Bible, kai bai taɓa ma kawo Bible wajen tafsirinsa ba sai yau. Wannan bai ishe ka ishara cewa masu Bible ɗin yake wa aiki ba? Wannan bai ishe ka ishara cewa ka gano wannan ɗan bazata ba ne, ya ajiye Bible, baya mangaran Bible, amma sai littafin Musulunci wanda musulmai suna bautawa Allah da wannan littattafan sama da shekara 1000 ba su gano abubuwan da yake faɗa ba, shi yanzu ya zo ya ƙirƙiro su ya faɗa ya ce akwai su? Abin mamaki, manya-manyan mu'jizozin annabinka ya rushe maka, amma dai baka gane ba, har yanzu ba gane cewa Musulunci ya zo ya rushe maka ba. Kar ku manta fa mu'jizar manzon Allah na Isra'i, na cewa manzon Allah ya tafi sama, ya gana da annabawan Allah, ya karɓo sallah, ya dawo a wannan daren, mala'ika Jibrilu ya masa rakiya da kaza da kaza, abubuwa dai na mu'jizar manzon Allah da suka faru a daren Isra'i da Mi'raji. Kun ji da kunnen ku, Masussuka ya ce me? Ya ce wannan duk ƙarya ne, ya rushe maka mu'jizan annabinka. Amma Bible kuma na gida, bai taɓa ma kawowa ba sai yau wajen tafsirinsa. Amma kai kuma wato hadisan da suka ruwaito maka mu'jizar annabinka da girman da darajar annabinka, ya zo ya rushe maka su. Bible na gida, bai taɓa kawowa ba wajen tafsirinsa sai yau, bai taɓa mangaran Bible ba, amma sai zai sa maka kai kuma shakka dangane da Alkur'aninka. Kar ku manta fa kwanaki Masussuka ya ɗauko hadisin manzon Allah ya raba gida biyu, ya karanta sama, ya ƙi karanta ƙasa, sai ce ai wato Kirista shi ya rubuta ma wannan Alkur'ani namu. Ya sanya maka shakka dangane da littafinka, ya sa maka ƙaiƙayi a cikin zuciyarka dangane da mai Alkur'aninka, amma ya bar Bible kuma a gida, bai taɓa mangaran Bible ba. Amma ga Kur'ani ya zo ya sa ma shakka, ya ce maka ai Kirista ne taɓa rubuta, ya ce ma gashi Buhari ne ruwaito, alhali ya karanta saman hadisi, ya karanta maka ƙasa. Kiristoci ma suka samu wannan hujjan. In muka yi posting, sai su rubuta mana cewa Qur'anin kuma fa Kirista ne ya rubuta, kuma baki musu suka ji wannan. Kai, yana rushe maka naka musulunci, amma masu Bible kuma ya ajiye Bible ɗinsu, yana me? Yana yabon su ma. Masussuka ya tafi wajen wato Kiristoci ya yabe su, ya nuna musu cewa ku fa musulmai ku ne 'yan ta'adda, amma su masu son zaman lafiya ne. To 'yan maulidin da suka kashe a Jos, su me suka yi musu? Ta'addanci suka yi musu? Kai, yau yau sun da na kalli wasu 'yan uwan mu Fulani da suka kashe a Jos, ba abin da suka yi musu. To suka musu ta'addanci, suka raunata wanda za su raunata, suka kashe wanda za su kashe. To su ma me suka yi musu? Amma wasu suka je nuna musu ko fa musulmai ku ne masu son ta'addanci, amma su masu son zaman lafiya ne. Wasu suka ce ritaya dole, su kuma ce to bayan ritaya su kuma bishara dole. In ya gama ritaya su kuma za su zo su yi bishara. Duk wannan bai ishe ka ishara ka gane dan ba zata ba ne, ya zo ya rusa maka musulunci ka ba ne? Duk wannan bai ishe ka ishara ba? Masussuka shine wanda gaba ɗaya Kiristoci sun yarda da shi, suna yabonsa. Kuma Allah Ta'ala cikin Alkur'ani ya faɗa maka: "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Yahudu da Nasara ba za su yarda da kai ba har sai ka bi addinin su. Alhali gashi sun yarda da Masussuka, kuma Allah ya ce maka ba za su yarda da kai ba har sai ka bi addinin su. Duk wannan bai ishe ka ishara ka gane dan ba zata ba ne, ya zo raba ka ne da imaninka, ya zo raba ka ne da musuluncinka, ya zo raba ka ne da annabinka, ya zo raba ka ne da magabatarka? Duk wannan bai ishi masu hankali ishara ba? Ubangiji Allah kare mu da toshewan basira. Ubangiji Allah tabbatar da mu akan tafarki madaidaiciya. Ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Haƙiƙa gaskiya ta bayyana ga mai neman ta sama da bayyanuwar ƙwallon rana a sararin samaniya. Malam ya riga ya bayani, ya gama kafa hujja akan dukkan wanda zai ci gaba da bibiyar Masussuka. Ta bayyana cewa Masussuka ba yana kira ba ne zuwa ga addini, yana kira ne zuwa ga son zuciyarsa. Ba yana kira ba ne zuwa ga gaskiya, yana kira ne zuwa ga ƙarya. Da haka yanzu ga malam ya lazumta masa, tunda dai ya ce duk abin da bai ci karo da Alƙur'ani ba zai iya karɓar wannan abin. To yanzu Bible ɗin da ya ɗaga, wanda yake ikirarin cewa bai ga abin da ya ci karo da Alƙur'ani a ciki ba, gashi nan malam ya janyo masa hujjoji. To ba akwai abin da ke cikin Bible ɗin da ke hannun Kiristoci mafi muni, wanda yake a bayyana ko da ga mafi jahilcin mutane a cikin musulmai, cewa Bible ɗin yana kunshe da da'awar cewa Isa ɗan Allah ne? Ko dai Masussuka yana nufin a wajensa ya gamsu cewa Annabi Isa ɗan Allah ne? Tabbas kuwa biri ya kama da mutum, ba kuma abin mamaki ba ne, domin kuwa dama an jima ana zaton cewa ɗan ba zata ne, wato tuni ya koma Kirista, ya ɓoye Kiristancinsa, yake da awon musulunci don ya aiki irin na Bulus.